الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعن عبد الله ابن عمرو رضي الله عنه. An karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Amr, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ɗaya daga cikin manyan sahabbai waɗanda suke masu yawan ruwaita hadisi ga manzon Allah, shi Abdullahi ibn Amr, kuma yana cikin abadilatu na manzon Allah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, domin hatta Abu Huraira ya ce lalle Abdullahi ibn Amr ya shi yawan hadisai, domin shi Abdullahi ibn Amr yaktub wala active, shi yana rubutawa, shi ko Abu Huraira kawai harka ce ta ƙwaƙwalwa kawai, haddace kawai, an ba ƙwaƙwalwa ajiya, amma shi yana rubutawa, shi Abdullahi ibn Amr. Anna Rasulullah sallam qal, manzo Allah ke cewa ana Muhammadu, ni ne Muhammadu, ni ne Muhammadu. Ya ce shi ne Muhammadu kuma shi ne Muhammadu. Dan duk wani wanda ba manzo Allah ba, ba Muhammadu ba ne, ko an sa ma suna Muhammadu, to an sa ma Muhammadu amma baka karɓi sunan ba. Sunan bai hauka yadda ake so ba, amma manzo Allah shi sunan shi Muhammadu ya haushi yadda ake so. Na farko dai baka da wani mahaluki a duniya wanda zai nuna manzo Allah ce mai wani abu na zargi. Duk wanda zai buɗe baki ya magana kan manzo Allah, me yake yi? Yabo. Amma inda za a sa maka Muhammadu wani ya zage ka, ai wannan lokacin kai ba Muhammadu ba ne. An gane wannan ko? Sai sa ko da mata Abu Lahabin tana zuwa tana wasu maganganu, muzammaman abaina wa amruhu qalaina wa dinahu abaina, sai ce manzo Allah ce ku dibe ta, tana hidin wani suna wanda ba nawo ba. Wai zuwa take ta wai muzammamu. To in kai kewaye maka kana magana muzammamu, waye muzammamu? Shi dai sunan shi Muhammadu, ita kuma tana zagin muzammamu. Shine manzo Allah, Allah ku jibe ta tana kiran wani suna wanda ba nawo ba. Ta ba na manzo Allah ba ne ba. To da shi ba zaka ce mai muzammamu sallallahu alaihi wasallam, ba abun zargi ba ne ba. Wai tana ganin ta yi canja sunan ne, maimakon ya zama Muhammad sai kuma muzammam. An gane ko? Muhammad abin yabo, muzammam abun zargi. Sai aka yi muƙabala na malaman balaga. Wai tana son wai a dole ta mai da Muhammad ya zama muzammam. Shi manzo Allah ke cewa ku jibe da Allah abun ban dariya. Wai tana magana akan muzammam wanda ni ba sunana ba ne ma muzammam. Ni sunan manzo Allah Muhammad, ya ce kuma shine Muhammad. Kuma ya ce annabiyu. Kuma ni annabin Allah ne. Duk mai matsayi idan ya ce shi wane ne, to sai wani ɗan abu na alamun girman kai ya shige shi. Amma nan manzon Allah, shi Allah ne ya ce ka ce. Yanzu in kai ka ce kai sarkin gari kaza ne, Allah ya ce ka ce. Amma da ka ce ni ne sarkin gari kaza, sai wani kibir ya shigo. Amma shi manzo Allah duk lokacin shi shine annabi, Allah ne ya ce ka ce kai ne annabi. Kuma al'ummiyu, al'ummiyu in ma dai magana, malamai sun yi magana uku a wannan wurin, amma ta ƙarshen ita tafi ƙarfi. An danganta manzon Allah dangane ne na garinsu Ummul Qura, litunzira Ummul Qura wa man haulaha. To tunda dan Makka ne sai a ce al'ummiyu. Ko a'a, an danganta manzon Allah ne ga ummatul Arab, balarabe ne. Ko an danganta manzon Allah ne akan ummiyu ne, ma'ana yadda ya hito daga cikin cikin mahaifiyar shi har yanzu haka yake.
Bai rubutu, bai karatu. To wannan shine yahi inganci a danganta manzo Allah akan shi. Dan kowane ka ga mu wani, shi wancan ba zargi ba ne ba, amma wannan shi yabo ne ga manzon Allah, zargi ne ga wani manzon Allah. An gane ko? Yabo ne ga manzon Allah kace annabiyul ummiyu, annabi wanda bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, amma abun mamaki, duk mai rubutu da karatu na duniya dan wani abu ne aka yan mai na ilimin shi. To shi wane ne shi? Alimun ne bila khaddin, hafizun bila darsi. Ce Ibrahim ya ce salamun ala dari biduni durusi. To kaga yanzu kasance annabi ne ummiyu ya hita da ma duniya hankali. Wannan shine tashin hankalin duniya. Yau ga wanda bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, amma ya zo da wani irin ilimi wanda har yanzu nutso ake ana iyo cikin kogin ilimin, amma har yanzu ba a samu 1 bisa 100 bisa miliyan ba. Ka tuna wa min ulumika ilmul lauhi wal qalami. Ba Allahul mahfuz ba, ba alƙalamu ba na rubutun kudura. To tabbas abin da ke rubuce lauhul mahfuz da abin da alƙalami zai rubuta wani ba'ari ne na ilimin manzon Allah. Mubasharatan shi Allah ne malamin shi. Mubasharatan shi Allah ne malamin shi. Amma alƙalamu Allah ke rubutu da shi? Ai mala'iku aka ce kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Ai sai ake a rubuta ko a rubuta. Nun wal qalami wama yasturun. Har ma Allah ce ya rantse da wannan nun, Allahu alam bi muradihi. Dogon magana ce akan nun ɗin nan. Sai Allah kuma ce wal qalami, ya rantse da alƙalamin kudura, wa ma yasturuna, da abin da mala'iku ke rubutu. Ai ɗauka suke su rubuta, Allah ce ku rubuta ma kana wa ma yakunu ma huwa kainin ila yawmil qiyamati. Ai shine abin da aka rubuta. To amma wanda bai san janabi na manzon Allah ba, sai ya ji wannan wata magana ce mai girma akan shi. To ƙarancin sanin manzon Allah ne. Inda ka san wane ne manzon Allah, idan an hidi maka wannan ai ko tunani ba kai. Kai ka san ya wuce nan. Ya wuce nan. Ya wuce nan sallallahu alaihi wasallam. To annabiyu kenan al'ummiyu wanda ke baya rubutu bai karatu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce la nabiyya ba'di. Babu wani annabin da zai zo bayana. La nabiyya ba'di. Babu wani annabin da zai zo bayan manzo Allah, balle ya ce shi annabi ne, balle a saurare shi. An tabbatar da manzo Allah shine wa khatamun nabiyyin, shine cikamakon annabawa. Daga manzon Allah babu wani annabi da zai zo sallallahu alaihi wasallam. Ko Annabi Isa alaihi salatu wasallam in ya zo ba zai dawo da sunan riga annabta ba, zai dawo da sunan riga ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah. An gane wannan ko? Zai zo irin addinin da manzon Allah ya ban mu akai, da irin sallar da muke, da azumin da muke, da komi da komi, duk abin da ka san manzon Allah ya ban mu akai, to haka Annabi Isa zai dawo ya riƙa yin shi. Wannan wata daraja ce Allah ya ma Annabi Isa ta musamman, ya maido shi kuma dan ya rayu da al'ummar manzon Allah, ya ƙara samun wata daraja ta musamman a tsakanin shi da annabawa ƴan uwan shi. To manzon Allah kila da amincin Allah ce la nabiyya ba'adi, babu annabi bayana. Eh, na taɓa gani a cikin wani littafi na Shehu Yusuf Nabahani, Hujjatul ainihin Hujjatul Alamin ko Hujjatul Lahi alal Alamin fi mu'jizati Sayyidil Mursalina. To a nan ciki na taɓa ganin da ya kawo wannan, har ɗaya daga cikin wasu malamai suka ce, amma suka yi magana akan cewa a cikin salatan manzon Allah ya kamata a ƙaurace yawan hidin wannan wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, saboda wata shubha ta shigo a ciki. Ba dan komai ba, saboda shubha ta shigo a ciki. Kowa ya salla iri iri ce a Larabci. Da kwai la nafiyatul lil jinsi, da kwai la nafiya kawai ba ta jinsi ba, da kwai kuma la nahiya ta hani. To idan aka ce la rajula iddari, ta zama la nafiyatul lil jinsi ce. Kuma aka yana ce la rajulun, sai a ce la ba ta yi aiki ba. Ba da kwayan nan ba? To di ba da wannan, Sai aka samu wani mutum bayan wucewar shekaru da yawa bayan manzo Allah, sai amfani da wannan laɗin, sai ya ainihin yi mata kwaskwarima, sai ya maida ta ba la bace nafiya, sai koma la, sai ta zama sai gine ta akan ismu. Sai in mutum bai san larabci ba, yana zuwa ce kaga ana nabiyun, ana muhammadun annabiyu al'ummiyu, ba haka ba ne ba? Sai kuma la nabiyya ba'di, ba annabi bayana ko? To shi sai canza sayakin, sai sanya ma kanshi sunan shi la, shine la. Ka gane wannan ko? Nabiyun ɗin nan sai zamo labarin la, la nabiyun ba'di, illa ya zo annabi ne bayana, illa ya zo to annabi ne bayana. Sai sanya ma kanshi suna la. Da ya kai magana ce, ah, yo ba manzo ce la nabiyun ba'di ba, to ai ne la din gana na zo kuma an yi wannan. To shi yasa su malamai diba da wannan shubhai sai suka ce to yin wannan ma salatin ai salatin manzo Allah ya gare su. To in yana tunƙaho da la nabiyya ba'di, abin mahidin shi. To amma ala ayati halin dai wannan shubhai ba ta hana cewa sallallahu ala man la nabiyya ba'da, saboda an gane cewa shi maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, babu wani annabi bayan manzon Allah. Utitu jawami alkalim, sai na Rasulullahi ke cewa an bani matattarin kalmomi. Ma'ana an ce jawami'ul kalimi, za ka yi magana ɗaya amma wannan magana tana da ma'anoni da yawan gaske. To manzo Allah kaɗai ke da wannan. Ai ta bayyana maganar shi, ana buɗa ta, ana yaɗa ta, ana faɗaɗa ta, sai manzon Allah. Wa khawatimahu, kuma ainihin da khawatim, jawami'ul kalim, matattaran kalmomi, kuma da khawatim, kalmomi suke ainihin wanda suke abun rihewa da su, ma'ana wanda in an yi magana to ba ta magana za ta biyo bayan wannan. To Allah ya ba manzon Allah wannan. A ce to ai me za a hidi bayan manzon Allah ya faɗa? Ai gaya a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. An ce manzon Allah ya ce, ana ƙara sauraron wani. Wa ulimtu khazanatan nari wa hamalat al-arsh. Sai na Rasulullah ya ce Allah ya sanar da ni mala'ikun da ke tsaron wuta, da wane da wane da wane da wane da wane. Wa hamalat al-arshi, Allah ya gaya man mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya ɗin nan ko kaga nan yanzu kama a tashin kiyama ai mala'ika huɗu ne, amma ranar kiyama mala'ika takwas ne. Kowane mala'ika an ƙara mai mala'ika ɗaya. To maza Allah ce an sanar da su, an sanar da ni, na san su ko su wane ne. Yanzu wannan bai ai daraja a bayyana take. Duk duniya ka taɓa jin ya ce ya san waɗannan? Wa ya taɓa sanin su? Ba wanda ya sani sai manzon Allah. Wani Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah ke faɗa ce bu'istu baina yaday sa'a, an aiko ni gab da tashin alkiyama. Gab da tashin alkiyama jika yanzu manzon Allah ya tahi rahama wurin shekara 1400, amma ce gab da tashin alkiyama, saboda ya tabbatar daga wannan al'umma ya tashi babu wata al'umma sai tashin kiyama. Kuma diba da cewa ita duniya gaba ɗaya, kamar yadda malamai suke cewa, ai kwana 7 ce. To shi manzo Allah ya zo kwana 6 ya wuce, kwana 7 ma da yamma ya zo. Bare ku. Kwana 6 ya wuce hada wani ɓangare. To shi manzo Allah kamar da yamma ne yanzu. To da Allah na son al'umma manzo Allah bai son su wahala duniya. Amar ummati 60 aw 70 qalla minhum yajuzuna zalik. Amma ji al'umma annabi wani ya ga mutum ya shekara 100 dubu dubu ba kaza, ya gaji da duniya, ya gaji da ya rasa inda zaya, ran ya ƙeta. Ya za kai ka gaji, ka gaji, ka gaji, ka gaji. Ta ma su al'umma manzo Allah, sai Allah ta'ala na son su da rahama, yana son mu da sauƙi. Za ga wanda zai shekara 100 shi za a riƙa nuna shekara shi 100. Ƙalla ne za a ce 100 da kaza, 100 da kaza, 100 da kaza. Haka Allah ke son mutu dai sai na Rasulullahi. Iyaka kenan ai. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin la kana Rasulullahi fiha mukhallal. A gani ko Manzo Allah ke cewa bi isu an aiko ni baina dai sa'a. Wa min ruwatin ibn Wahab, an karbo daga ruwaya dan Wahabi, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah kira da aminci Allah ya ce, qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ke gaya ma manzon Allah, ya Muhammad, qala ta'ala sal ya Muhammad. Allah ke ce ma manzon Muhammadu, tambayin na abin da kake so. Wa qultu, sai na ce ma Allah, in ji manzon Allah, ma as'alu ya rab. To Allah, me zan tambaye ka? Duk mukaman da an raba su, an kasa, an ba kowa, to ni me zan tambaya? Ittakhadta Ibrahim khalila, ka ce ka riki Ibrahim khalil, wa kallama ne wa takazallahu Ibrahim khalila. Wa kallamta Musa takliman, ka ce kai magana da Annabi Musa, to ce daraja ta wuce wannan? Wa kallama Allah Musa taklima. Wastafaita Nuhan, ka zaɓi Annabi Nuhu, wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim alal alamin, ko? To kai ka zaɓe shi. Wa daita Sulaimana mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka ba Sulaimana mulkin da ba wani wanda zai iya wani mulki bayan Sulaimana. Rabbi habli wa rabbi ghafirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal ghafurur rahim. Haka Sulaiman ya faɗa ko? Ya roki Allah, Allah ka ban mulkin da an daga ni an gama, daga ni an gama. Kuma haka akai, mulki da ya kama irin na Sulaimanu an gama, duniya an gama irin mulkin shi. Qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ce, ma adaituka khairun min zalik. To aji wannan magana. Allah ke gaya manzo Allah ce, ya Rasulullahi, abinda na baka yayi abinda na basu, abinda na baka yayi abinda na basu. Ga nan zamu ji Allah ke ce ma manzo Allah, a adaituka al-kautsar, na baka tafkin al-kausar. Wa na ba kausara? Da na ce Ibrahim Khalil, na bashi kausara. Da na yi magana da Musa, na bashi kausara. Da na zaɓi Annabi Nuhu, na bashi kausara. Kai na baka kausara, ba mai kausara cikin su. Ɗaya kenan. Waj'altu ismaka ma'a ismi yunada bihi fi jawfi sama, na sanya suna na tare da sunanka, haka ake hidin sunana da sunanka a cikin sama gaba ɗaya. Duk inda aka ce Allah, sai an ce Muhammadu Rasulullah. Duk inda aka kai muhaƙiƙai wanda Allah ta'ala ya kashafi, amma kashafi ban ce ganin ido ba, ya wuce ganin ido. Kashafi daban, ganin ido ba. Ma'ana kashafi wanda Allah ya wanke zuciya. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu. Bannar da muke da lahin da muke, shi sa zuciya take ta duhu, ta duhu, ta duhu, ta duhu, ta duhu, ta duhu, zama bakin kirin, ba ta ganin komai. To amma in zuciya na wankuwa, na wankuwa, na wankuwa, na wankuwa, sai ta zama mai haske, sai ta riƙa ganin abin da kai baka gani. Ita zuciya. Shi yasa can wani arif ce, qulubul awliya ilaha uyun tara ma la yarahul mubsiruna wa arwahun yudiru bi ghairi shakkin ila ma'mur rabbil alamin. Zukatan waliya suna da wasu irin idanu, tara ma la yarahul mubsiruna, mu masu gani ba mu gani. Yasa inkari ga wali babban bala'i ne. Duk mutumin da ke inkari ga waliyan Allah sai ya mutu ba imani. Ka gaya ma kowa, in ma Allah ta'ala na son ya jarraba ba jiha cikin musiba, to sai ya jarabce shi da suka bayan Allah. Da kaga mutum ya hau bisa hudud da suka bayan Allah, to ja ka kauce ka bashi wuri, dan bala'in da yake ɗauke da shi ya yi ƙarfin duniya, ya yi ƙarfin duniya. To wanda ke faɗa da Allah, kai kana iya tarbi, kana haɗa, kana iya taya mashi a faɗa. To da Allah yake faɗa. To in mutum na da kashafi, duk inda kaga sunan Allah, sai kaga sunan manzo Allah wurin. Ƙwarai ku, duk wali makshufi zai ga haka. Ah, to ba Allah ya alƙawari ba, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak wa rafa'na laka. Ai magana ta kare. Qur'ani ne shaida haka. Mun daga ambatanka da sunanka, duk inda aka je za a ga sunanka manzon Allah. In idan na gani zai ga manzon Allah. Allah ce to na haɗa sunana da sunanka. Yunada fi jofi sama, cikin sama da an kira su kan an kira ni sai an kira ka. Waja'altu al-arda tahuran lak, na sanya ƙasa ta tsarkaka dalilinka gare ka. Amma kamun zuwan manzo Allah babu annabin da ke sallah sai inda ake ibada.
Amma zuwan manzon Allah sai ya tsarkake ƙasai gaba ɗaya, ko ina masallaci ne. Wali ummatika, kuma ga al'ummaka ya Rasulullahi, kuma gafartu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Ya Rasulullahi, na yahe maka ma taqaddama, abin da ya gabata, min zambika, na duk abin da ka aikata. Ka ce zambu? To in ka ce zambu, ai Qur'ani da ya ce min zambika ko? To sai kai ta lalibe kuma wani laifi yayi? To saboda ladabi ga halaran manzon Allah, idan ana magana manzon Allah ba a sakin harshe. Min zambika, abin da ka aikata. Shikenan kawai. Dama ai zunubi ba aiki ba ne ba. To shi dai Allah ta'ala ta min zambika, sai mu kuma mu ce abin da ka aikata ya Rasulullahi. Abin da ya gabata wanda ka aikata, wa mata akhara ma, da wanda ma baka aikata ba, mun gafarta maka. Fa anta tamshi fin nasi maghfuran lak. Ya Rasulullahi, zaka kama tahiya cikin mutane, kai abun gafarta muwa ne gaba ɗaya. Walam asna zalika li ahadin qablak. Allah ya ce to Muhammadu, wannan abun gaba ɗaya ban yi ma wani ba gabanin kai kaɗai ta imam wannan abu. Waja'altu quluba ummatika masahifaha. Kuma kai kadai ne wani sanya zukatan al'ummarka shine ainihin mushaf nasu, Qur'aninsu. Arammomi makarantan Qur'ani ma da ta Alqur'ani wanda Allah ya ba manzon Allah. Suna da ƙididduguwa? Yanzu ko ga unguwan nan ma kadai kace da ka za ko duk aramman da ke unguwan nan yazo za ka yi mai wani abu, sai ka rasa abin ba su na unguwan nan kadai, na unguwan nan kadai yanzu kai wani ma baka san aramman ba. To banda al'umma manzo Allah, babu wata al'umma wadda ke haddace littafin su cikin zuciya in banda mu. At-Taura da Linjila da sauran littafai sai dai annabawan. Annabi Musa da Annabi Harun, sai ka Yusha'u, su kadai suka haddace At-Taura. Sai ka Uzairu da ya zo ya zubo masa At-Taura, suka ce to Uzairu ibn. Ta ai yanzu da Qur'ani aka zubo ka ce wani dan Allah ne? To amma su ai ba su taɓa ganin an karanta At-Taura ba an zahar gaibi. A ce At-Taura ta ɓace kwata-kwata babu ita, Uzairu ya je ya rubuta ta, a tono kwafi ɗin na asali, a yi muƙabala da abin da Uzairu ya yi, ko ɗigo bai canza ba. Sai abin ya tada masa hankali. Sai ka ce kai, Uzairu dan Allah ne. Haka Yahudawa, qalatul yahudu Uzairu bin Allah ko? To wannan, to al'umma manzo Allah, to yara yan shekara 6, 7 ba da tan Alqur'ani, yanzu da cikin Yahuda aka yi, sai za su ce musu ai Allah ko sai diya da yawa kenan ko? A to ai da wannan kowa da irin baiwar shi. To amma mu al'umma manzo Allah mu kadai ke da wannan. Da haka ba mu da wani tashwishi a cikin al'amarin Qur'anin mu. Allah ta'ala ya riga ya ba mu, ya ba mu kariya akan alqur'anin mu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. La ce mu muka sauka Qur'ani kuma mu za mu tsara abun mu. Yasa bai tabuwa, bai tabuwa. Inda yana tabuwa da tana an dagwalgwala Qur'ani. Bai tabuwa, bai tabuwa. Da ka shiga yanzu an wurgo ka. Eh, ba abin da zaka yi, ana kallon ka. Duk abin da zaka yi ka shiga ciki ana kallon ka. In ka gama yawace yawacen ka, ka hito da kai wata lalata ya hito ta ayada. To Allah ta'ala haka ya ba Qur'ani. Kuma shi Qur'ani shine abin da littafin da in mutum zai shekara 100, in yaro dan shekara 7 nuna mai gyara sai ji daɗi. An gane ko? Yaro dan shekara 7 sai ce ai nan ba a ɗigo ba, sai ji daɗi. Nan ba a yi kaza ba, sai ji daɗi. To Qur'ani shi kaɗai ke da wannan mu'jiza. Ka taɓa jin wani ya ce tun kama a hika muke karanta shi? Ai da an nuna mutum gyara sai ya bi. Nan da ya sallama, amma in ba shi ba ne ka ce tun kama a hika muke karanta kaza. Mu haka muka san shi. Amma Qur'ani shi ya wuce wannan, ya wuce wasa. Sannan Allah ta'ala ke ce manzo Allah wa khabatu laka shafa'atak ya Rasulullahi, na ɓoye ma, na tsimi, na ma tsimin cetonka, walan akhba'aha li nabiyyin ghairik, ban yi ma wani annabi cimin ceto ba in ban da kai. Wa fi hadisin akhar, a cikin wani hadisi kuma, rawahu Huzaifatu al-Yamani sahibu sirr Rasulullah, yana faɗa yana cewa basharani, manzo Allah ke cewa basharani, yani rabbahu azza wajal, Allah ta'ala ke manzo Allah bishara, awwalu man yadkhulul jannata ma'i min ummati 70,000 ma'a kulli 70,000 laysa alaihim hisabun. Manzo Allah ke gaya ma ainihin Huzaifatul Yamani yana cewa basharani, ubangiji na yi man bishara.
Bisharar da Allah ta'ala ya mani ainihin azza wa jalla ya ce awwalu man yadkhulul jannata ma'i, farkon wanda za su fara shiga aljanna tare da ni, min ummati, daga al'ummata, domin manzo Allah shine farkon mai shiga aljanna. To kuma al'umma manzo Allah shine farkon za mu shiga aljanna. To farkon abin da za a fara shiga aljanna tare da manzo Allah 70,000, mutum 70,000, ma'a kulli alfin 70,000, kowane mutum, kowace ainihin kowane dubu kuma za su ja 70,000. Kaga 70,000 sau 70,000, wannan su ne za su fara ɗanɗana daɗin aljanna na farko. Wannan jama'a farko ce waɗannan 70,000 sau 70,000. Waɗannan mutanen manzon Allah ce laysa alaihim hisabun, babu hisabi gare su, babu hisabi gare su. To nan abin da Imam Al-Qali ya faɗa wannan kenan, amma ya zo a wasu wuraren da dama cewa manzon Allah yana can Allah wata rana yana tare da sahabbai, sai ce mala'ika Jibril ya zo ya gaya mana cewa mutum 70,000 za su shiga aljanna, babu hisabi, babu azaba, babu komai da za a yi masu. Sai manzon Allah ya tashi ya shiga gida. Wannan hadisin Buhari ne. Sai sahabbai suka yi ta labari, suna ta cewa to ko su wane ne? Da Allah kila ɗiyanmu ne wanda ba su taɓa yin kaza ba, da Allah su wane ne, da Allah su wane ne, da Allah su wane ne. To manzo Allah ya dawo sai tambaye sahabbai ce na ji kuna maganganu akan wanda za su shiga aljanna ko? To kun san ko su wane ne? Sai manzon Allah ya ce masu to ku saurara, humul ladhina la yarquna wala yastarquna wala yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Sune wanda ba su canji, ba su magani in ba su lahiya, ba su neman a yi masu magani in ba su lahiya, ba su canhi, kuma ba su dai duk abin da za ya kawar da su daga tawakkali ba su, wa ala rabbihim yatawakkaluna, sun dogara ga Allah. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, al'umman nan ta kawai yawa gare mu, ka roki Allah ya ƙara maka 70,000 su mun yi kaɗan. Ko sahabbai 100,000 ne ai ko a census da aka yi ko ƙididdiga na hasashe, a ƙididdiga ta hasashe mana 70,000. To ƙila 70,000 ɗin nan, wai 100,000 da aka ce sahabi 100,000, to wala Allah ni ban yi sani ba, shin mai wannan lissafin sahabi 100,000 yana nufin sahabban manzon Allah 100,000 mutane ko hada aljannu? A shine abin tambaya. Da aka shi yasa muka ce hasashe ne kawai. An yi hasashe 100,000 ne, 20,000, 4,000 misali. To amma dai sahabban manzon Allah wanda suka ga manzon Allah da mutane da aljannu kowa sahabi ne. Allah kaɗai ya san yawansu. To suka ce ya Rasulullahi ka ƙara roƙon Allah ya ƙara, sai Allah manzo Allah ce na roƙi Allah. Nan hadisin sai ya ce ma'a kulli alfin. Wancan ruwa sai ce a ma'a kulli ahadin. Kowane mutum ɗaya kuma zai ja zuga mutum 70,000. Sai sahabin ne ce ya Rasulullahi a ƙara. Sai ce to na roƙi Ubangiji Allah. Na ce al'umma ta yawa gare mu. Fa'adani salasa hasayati min kafihi. Sai Allah ya kamfato man kamfata uku ta hannun shi. Ya ce Annabi Muhammadu an shi, an shi, an shi, kamfata uku Allah ya kamfato ya bani. Sai wani sahabi ce ya Rasulullah ya ƙara. Sai Umar ya ce kai, kamfata ɗaya ta Allah ba ta barin kowa, balle an ba shi uku. In Allah ya ɗiba ɗaya to zai rage? Wallahu min wara'ihim. Ko an ce wani na bayan Allah? Duka gaba ɗaya ba mala'ikan mutuwa ba ma kamar akushi muke ba duniya gaba ɗaya. To balle Allah. To Allah ya dai kamfata uku ya ba manzon Allah ce ya an shiya Muhammadu, an shiya Muhammadu, an shiya Muhammadu. To banda al'ummar manzon Allah ba mai irin wannan falalan. Mu kaɗai ke da wannan wurin Allah.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sanya mu cikin waɗanda manzon Allah ke tinƙaho da su. Wanda manzon Allah ke tinƙaho da su. Na Allah na jin daɗin abin da muke, Allah sa muna cikin su. Albarkan manzon Allah. Sannan manzon Allah ke cewa ɗani Allah ta juwa ummati wala tuglab. Allah ya bani al'umma ta yunwa ba ta kisa. Eh, da yunwa na kisa. Da yanzu ɗan takum ta ida cika. Da ɗan bana ta ida cika. Da liman bada ta ida cika. Eh, da a ce an bada wasu sabbin makabartu nan gabas, an bada biyar nan, an bada biyar nan, an bada biyar. Saboda rihe jama'a ko? An sha yunwa, an sha yunwa, amma ka taɓa ganin da ya mutu an ce yunwa ce ga nan kwance? Ko da ka gani nadiri ne, kuma nadiru la yuqasu bihi. To Allah ya ce manzo Allah neman alƙawari in dai yunwa ce ba ta kashe al'ummarka. An goga, an goga, an wuce wurin. To kuma yanzu nan shahidi ne ga kowa. Shekarar ta wuce da yanzu wani ya tsanani da Allah? Ba ta yi tsanani. Ba ta yi tsanani. Sadda azumi ya tinkaro, duk wani mai iyali zulumi yake. Ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Amma ga yanzu cikin yadda Allah mun tankari azumin, ana jin bisharori na abinci, ko dai bai ƙara ba dai, bai dai ɗaga ba. Ana jin wannan bisharorin ko ta ina. Da haka sai mu gode ma Allah. To Allah ce, Allah ne ba manzo Allah wannan ya ce ba dai yunwa ba al'umma ka ya Rasulullahi. Kuma wala tuglab. Duk a gama bandits din, a gama ko ba a iya rinjaya al'umma manzo Allah. An yi a bari. An yi a bari. Duka ba a rinjaye al'umma manzo Allah a ce an gama da mu gaba ɗaya. Inda al'umma manzo Allah ce bai yiwa. Wa danin nasr wal izzata war ru'ba. Kuma Allah ce ya ba wa manzon Allah taimako, ya ba ma manzon Allah buwaya, ya ba ma manzon Allah razani, yas'a baina yadai ummati shahran. Yace ba ni ba ma, in al'umma ta saka tinkari wuri wata guda, sai Allah ya jiwa maka horon wurin razani, kuma Allah ba su taimako, kuma Allah ba su buwaya. Wa tayyaba li wa li ummati ganaim, kuma Allah ya daɗaɗa ganimomi da ni da al'umma ta ya bamu. Wa ahalla lana kathiran mimma shaddada ala man qablana. Allah ya halitta mu abu mai yawa na daga wanda ya tsananta ma al'ummomin suka wuce. Wannan haka duk wani falala ce ga al'umman manzo Allah. Walam yaj'al alaina fid din min haraj. Allah bai sanya wani kunci gare mu ba a cikin addinin musulunci. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah ya kara mashi da an karbo daga shi ya ce ma min nabiyyin min al-anbiya'i, babu wani annabi daga annabawa illa wa qad u'liya min al-ayati, sai an bashi ayoyi da mu'jizoji na ma mithluhu amana alaihi al-bashar. Irin wannan ayoyi in dai mutum yana da hankali sai ya imani da wannan annabi. Mun san cewa Allah ta'ala ya ba annaba mu'jizoji da daman gaske, amma in mun dawo wurin manzon Allah, wa inna ma kana allazi utitu wahyan, ni abin da aka ban Qur'ani. Qur'ani ban mu'jizan manzon Allah kenan. Aw hallahu ilayya, kuma shi Allah ke man wahayi akan Alqur'ani, yana gaya mani ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, domin Allah ta ce wa innaka latalaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ya Rasulullahi, Qur'ani ai wurin mu kake ansa shi. Jibrilu aiko shi kawo Qur'ani ko? To shari'a kenan. Amma haƙiƙa wa innaka latalaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan shine shari'a, shine haƙiƙa. Wannan shine shi yasa duk wanda ke neman ya kora haƙiƙa ga shari'ar musulunci bai da hankali. Bai da hankali. Ai wani lokaci sai ai magana ta shari'a, wani lokaci kuma za a dawo haƙiƙanin abun. Wa ke yi? Da ko wani mai yi banda shi? Wallahu khalaqakum wa ma? Shine kawai. To shine Allah ta'ala ke ga manzon Allah, Allah ke manzon Allah, Allah ke ce mashi, manzon Allah ke ce mashi, Allah ya man wahayi. Da haka fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawmal qiyamah. Ina ƙaunar ni zan zama zan kowa mabiya ranar gobe kiyama. Yasa da an je mahashar farfajiyar kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, sai ga wani annabi ya zo, wani annabin ma shi ɗaya zai wuce, babu kowa bayan shi. Wani annabin mutum ɗaya, wani annabin mutum biyu, wani annabin ɗan rahadu, wani ruhai, rahadu da ruhai, wani ɗan jama'a kaɗan, wasu ɗan jama'a ga su nan dai a zuwa ta wucewa.
Sai manzo Allah ya hango taron jama'a, sai ce to kila wannan al'umma ta ce. Sai Allah ya haza Muhammadu, ai ka wuce nan, ai Musa ne wannan da mutanen shi. Kai kana son ka ga mutanen ka? Yace eh, dibina dibina dibina. Shi duka ufuku na ranar mahashar da jama'a shi ne, amma sauran duk annabawan wani ɗan ɓangare suka taho, amma shi duk inda ya diba al'ummar shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ce to ina sa ran zan yi kowa yawan mabiya ranar gobe kiyama. Ma'ana haza idal muhaqqiqina, ma'ana wannan wurin malamai muhaqqiqai, baqa'u mu'jizatihi ma baqiyatud dunya. Mu'jizar manzon Allah wanzazza ce in dai da kai duniya, to da kai mu'jizar manzon Allah. Wasairul anbiya'i zahabat lihin, suko sauran annabawa mu'jizar su ta tayi wancan lokacin. Yanzu duk Allah ya ba mu bayanin ya ba Annabi Salihu taguwa ta haihu, ina taguwa, ina ɗan dutsen da ya yi naƙuda suka yi, to ina yake? Ina sandan Annabi Musa? Ina kaza, ina kaza? Amma mu yanzu duk gidan da kaje, in dai gidan mutanen kirki ne, da kai Alqur'ani. Duk gidan da kaje, in dai gidajen mutanen Qur'ani ne, da kai Qur'ani ko kuma da kai mai Qur'ani. Eh, ko dai Qur'ani ko mai Qur'ani, ko wanda ya haddace shi, ko kuma gashi nan a jimlar shi. Na wani aran ma aka ce wai zai ya je tasha, sai iske wani tsoho gaban mota, sai ce, "Baba, hito a sa Qur'ani." Ya tsoho ya an ji Qur'ani, sai hito, sai ga mutum ya shiga ya zauna ya yi shiru. Can tsohon ne ga ya ce, "Kai yaro, ina Qur'ani da aka jira sa?" Ya ce, "Baba, ai ni ne Qur'ani, ina haddace shi." Wai baba, hito a sa Qur'ani. Sai baba hito, sai yaran mai shige zauna. To izan kaga wannan yana tutiya da cewa saboda mubalaga da hadda Qur'ani da yana ganin ma shi kamar ma zama Qur'ani, saboda yadda Qur'anin Allah ya sauƙaƙe mishi ko ta ina zai hidin shi. In banda al'umma manzo Allah yake da wannan. A walam yushahidha ila al-hadir, ba wanda ya ga wannan mu'jiza annabawa sai wanda ya zo lokacin su laha. Wa mu'jizatul Qur'ani yaqifu alaiha qarnun ba'da qarni. Shi ko mu'jizar Qur'ani karni bayan karni an ganta iyanan, ganin ido, la habaran, ba labari ba mun ji gawa ne, kuru-kuru gata ila yawmil qiyamati. Kai wa fihi kalamun yadulu hadha nukhbatuhu. A cikin wannan dai da kai maganganu, amma wannan shine zababben abin da ya kamata a ji a wannan wurin. Wa qad basadna alqawla fihi, mun shinge da zance a ciki. Wa fi ma zukira fihi suwa hadha, ainihin cikin abin da aka ambata cikin wannan da kai wani haka, akhir babil mu'jizat, zai zo can ƙarshen babin mu'jizoji na manzon Allah. Wa an Ali radiyallahu anhu, an karbo daga Aliyu, Allah ya kara mashi da, sai na Aliyu kenan, yana cewa kullu nabiyyin udiya sab'ata nujaba wa wuzara rufaqa min ummatihi. Duk annabin da ka sani Allah ya bashi mutum bakwai na jaba'u, zababbu, wuzara'u, mataimaka, rufaqa'u, abokai daga al'ummar shi. Kowane sai Allah za mutum bakwai, su kadai ne, ba wasu irinsu. Amma wa wudiya nabiyukum sallallahu alaihi wasallam 14 najiba. Manzon Allah sai da Allah ya bashi Najib zababbe guda 14. Minhum Abubakar, yace Abubakar yana cikin su, wa Umaru, Umaru na cikin su, wa Ibn Mas'ud, dan Mas'ud na cikin su, wa Ammaru ibn Yasir yana cikin su. Sai na Ali yake lissahin shi ma ka tabbatar da yana cikin su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke faɗa cewa inna Allah qad habasa amma katal fila. Allah ta'ala ya tsare Makka, ya tsare Makka daga ainihin wannan giwai da ta zo ta yaƙe ta. Allah ya tsare wannan giwai ta kasa shigowa Makka balle ta banna. Amma wasallada alaiha rasulahu wal mu'minin, sai ga Allah ya ba manzon shi da mu'minai taslili akan ta. Lada aka yi fatahu Makkata, Makka giwa ta taho, Allah tabbatar mu cewa suratul fil ta gaya mamu, alam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil fil. Kaga Allah ya baje bayanin akan su yadda aka halakar da su, amma sai ga manzo Allah ya yi shiri da shi da mu'minai. Wannan wanda ya hana giwai ta ci Makka saboda kishin garin Makka, shi kuma ya kishin manzo Allah da Makka. An gane ko? Saboda can masu giwa da giwa, su kuma Allah ya yi kishin harami da mi Da giwai da masu giwa. To shi kuma yau wannan ga wanda Allah ya kishi akan Makka, shi kuma ya zo, sai Allah ce to na baka dama ka yaƙi garin Makka. Allah bai taɓa ba ɗan adam dama ba ya yaƙi garin Makka. Da haka manzo Allah ke cewa wa sallata alaiha rasulahu, Allah ya sallada manzon shi akan Makka, wal mu'min da mu'minai, wa innaha la tahillu li ahadin ba'di, ba ta ƙara halitta ga wani ɗaya bayana. Wa inna ma uhilla li sa'atan min nahar, ni ma sa'a na yini ne aka bani halitta, aka ce to mun halitta ma daga nan lokaci zuwa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Kuma da aka gama yaƙin shikenan ta kuma haramun ne a yaƙi a Makka ila yawmil qiyamati. Ba duk mutumin da zai je ya yaƙi Makka sunan shi azzalimi, amma ba da izinin Allah ba. Ai Makka an gama yaƙin Makka, sai dai zalunci kuma an yi baya, an yi ƙwarai ko an yi a tarihin musulunci an yi. Wani Irbad bin Sariya ya ce sami'tu Rasulullah sallam yaqul, na ji manzala cewa inni Abdullahi wa khatamun nabiyyin, wallahi ni bawan Allah ne kuma ni ne cikamakon annabawa. Wa inna Adama lamunjadilun fi dinatihi, annabi Adamu na kwance a cikin yambun shi, yana kwance kamun a busa mai rai, amma manzo Allah ce ni annabin Allah ne, ni bawan Allah ne, kuma ni annabin Allah ne tun kamun a halicci annabi Adamu. Rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Wa idatu Ibrahim, kuma ni ne alƙawarin Ibrahim da Allah ya ce rabbana ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi ma garin Makka, Allah ka aiko masa annabi, to manzo Allah ce ni ne alƙawalin da Allah ya ma Ibrahim. Wa bisharatu Isa ibn Maryam, kuma ni ne bushara ta Isa dan Maryam, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu, ya ce ni ne. Wani ibn Abbas qal, yana cewa inna Allah faddala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli samai, Allah ya fifita manzon Allah gaba ɗaya ga duk halittun da ke sama, wa alal anbiya'i salawatullahi alaihim, Allah ya fifita manzon Allah ga annabawa salawatu wa salamuhu alaihim. Qalu, sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, sai suka tambayi dan Abbas, in wanda ke ba labarin, sai suka tambayi dan Abbas suka ce to fa ma fadluhu ala ahli sama, dan Abbas mun san da yayi annabawa nan, to menene hujja akan cewa Allah yayi wanda manzo Allah yayi wanda ke sama? Qala, sai ce inna Allah ta'ala qala li ahli samai, Allah ta'ala ya ce ma duk halittun da ke sama, wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam wa zalika jazaa'u zalimin. Ba haka Allah ya faɗa ba cikin suratul Anbiya? Allah ya ce a gaya ma duk wanda ke sama, wa man yaqul minhum, wanda ya faɗa daga cikin halittun sama, inni ilahun min dunihi, ni ma Allah ne ko ma baya ga Allah malici. Ta Allah ce to fa zalika najzihi jahannam, wannan za mu mai sakamakon jahannama, kuma wannan shine sakamako na azzalimai. Wa qala li Muhammadin, kaji abin da ya ga ma Ahlus sama'i ko? To sai kuma Allah ya ce ma annabi Muhammadu inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika ila siratin mustaqima. Ai zuwa dai abin da Allah ya faɗa akan manzon Allah, kaga wannan ya nuna cewa manzon Allah ya yi kowa a duniyar da lahira. Wa qalu, suka ce to ba ma fadluhu alal anbiya, menene fifikon manzon Allah akan annabawa? Qala, ce to inna Allah ta'ala qala, Allah ta'ala na cewa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, ba mu aiko wani annabi ba face da yaran mutanen shi dan ya bayyana musu abin da muke son ya bayyana musu. Duk annabin da Allah zai aiko to da irin harshen mutanen shi. In an a kabila Ibranawa ne, za a aiko annabi Ibraniyu. In kabilar ainihin ga irin yaran su, irin wannan annabin za a aiko da irin wannan yaran nasu. To wa qala li Muhammadin, sai Allah ya ce manzon Allah wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba dai ka zama annabi ne linnasi, ga mutane gaba ɗaya. Da duniya kuma yare nawa ne? Allah kaɗai san yaren da ke duniya. To kowane yare da ke duniya manzon Allah yaren shi, annabin shi ne. Kenan manzon Allah ya iya wannan yaren. Dan ba a aiken mutum a aike shi ƙasar Turawa ya zama ɗan aike kuma bai iya turanci ba. Ko yana yiwa? To ɗan adam ma bai iya aiken wanda bai iya yaren mutane, balle Allah. Ɗan adam ma bai iya aiken ka, yace to yanzu muna son mu aika wani Kalaba ƙasar Yarbanci, za a ce to ina mai jin turanci da Yarbanci? Dan ka je wani tsohon bai jin turanci, me yake ji? Sai ku Yarbancin ku.
Haka duk inda za a, to duk duniya gaba ɗaya yare nawa ne? To ko yare nawa ne, manzon Allah na jin shi. Kuma ko yare nawa ne, manzon Allah zai iya zuwa da wannan yaren ya musu wa'azi. Kama sai Allah ya zaɓi yare ɗaya wanda in an iya shi to zai isar da saƙo ga kowa, saboda yaren ya yi kowane fasaha, ya yi kowane faɗi, kuma ya yi kowane daɗi, kuma ya yi kowane hikima. Sai aka ce to annabin nan Balarabe ne, bari mu aiko shi da Qur'anun Arabiyyun, Balarabin Qur'ani, shi ma Balarabe ne. A yi ma Larabawa, a wayan ma Larabawa da kai. In Larabawa suka anshi wannan abin, to duniya ta ansa, saboda Balarabe ya yi kowane mutum girman kai da hasad da ainihin gaddama. In Balarabe ya yadda, to kowa zai yadda. A ba ka sha karanta ba a hadisi a Buhari, mun sha karantawa, a lokacin jahiliya kamun zuwa musulunci, in ana tsayuwa Arfa, ina Larabawan Maka ke zuwa suna togewa? Nan wurin Muzdalifa suke tsaya. Ga jama'a can, a ce ma ba ku haɗar jama'a, ya ai mun yi su, amma ba irin mu ba ne ba, mun yi su. Sai aka fara ta kansu, sai suka bi. To tunda sun bi kuma, duk duniya kowa sai ya bi. To shi yasa Allah ta'ala ya aiko manzon Allah ga duk duniya gaba ɗaya. Wa an Khalid ibn Ma'adana anna nafaran min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wasu jama'a daga sahabban manzon Allah gila da aminci Allah, kalu suka ce, ya Rasulullahi, akhbirna an nafsika. Babban magana. Ya Rasulullahi, yi mu bayani akan ka, yi mu bayani akan ka ya Rasulullahi. Wa qadaru ya gairuhu nahu an Abi Zar, a rawaito irin wannan daga Abu Zarri, daga Abi Zar wa Shaddad bin Aus wa Anas bin Malik radiyallahu anhum. Fa qala, sai manzo Allah ce, na'am, sai zan muku bayani ni ko wane ne. Ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'a babana Ibrahim, yani qauluhu rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Yace ni ne addu'a babana Ibrahim. Wa bashara bi Isa, kuma ni ne annabi Isa ya bushara da ni, wa basharan bi rasulin yati min ba'diya. War'ad ummi hina hamalat bi, kuma haifiyata ta gani lokacin da ta haihe ni, annahu kharaja minha nurun, wani haske ya to jikinta, ara alahu qusuru Qaisar, wanda ainihin wannan hasken da ya haska duniya, sai da katangun Kaisar can ƙasar Sham, min ardu Sham, sai da aka hango wannan katangun sun bayyana. Amma wanda kenan cikin kwarin Makka, Makkan ma cikin kwari, da aka haihe shi hito duniya, sai ga duk duniya ta haske, ko ina ana gani, ba inda ba a gani. Wasturdi'tu fi bani Sa'd ibn Bakr, manzo ya ce kuma an ba da shayan nono, an ba da ni shan nono, an kai ni shan nono ga Bani Sa'ad. Banu Sa'ad, Halimatu Sa'diya ta yi kabila su ne Banu Sa'adin. Eh, Banu Sa'adin. Yasa lokacin da aka, Allah saka mu Imam Al-Busiri da alkhairi, yayi bayani sosai mai gamsarwa a lokacin amsar ainihin reno na manzon Allah, da yadda ƙauyawan suka shigo, da yadda kowa ya kyamaci Halima saboda suna ganin cewa ba ta da arziki, da kuma yadda kowace mai karɓar reno ta guji sai na Rasulullahi ganin cewa maraya ne. To amma ita tana zuwa, sai kakan sai na Rasulullahi Abu Talib, Abdul Muttalib, sai ce mace, ya ce mace, wannan baiwa Allah, wannan yarinya masu miki ya sunan ki? Sai ce Halimatu. Sai ce min ayi kabilatu? Sai ce min Bani Sa'ad. Sai ce bahin bahin hilmun wa sa'adin. Kaji ga haƙuri ga arziki. Halimatu mai haƙuri, Bani Sa'ad, Sa'ad kuma arziki, wai kabila a masu arziki. To tunda ke mai haƙuri ce kuma kabila kuma masu arziki ce, to zan ba da ɗan ɗana a wurinku. Kuma da manzon Allah ya je, sai zama masa arzikin ba mai girma. To ya ce na sha nono a cikin Bani Sa'ad. Wa bainama ana ma akhilli, ina tare da wani ɗan uwana na ban nono, khalfa biyutina, bayan gidajenmu, nar'a bahman lana, muna kiyan wasu tumaki. Bahma, bahman jam'i na buhumatu, buhuma tinkiya ɗaya, bahman tumaki. Iz ja'ani rajulan, sai wasu mazaje guda biyu suka zo mani. To mala'ika Jibrilu ne da mala'ika Mika'ilu, su biyu suka zo mashi. Alaihi ma siyabun bidun, kowannen su ya sanya fararen tuwayi. Wa fi hadisin akhar A wani hadisin salasatu rijalin, maza uku ne suka zo mani bidastin min zahabin, wata tasa ta zinari, mamlu'atin faljan, tana cike da kankara, amma irin kankara ba ta duniya ba, ruwa karkar karkar kar kamar kankara. Fa aka zani, suka kama ni, washa qabadani, suka tsaga ciki na. Qala fi ghairi hadha hadisi, wani hadisin kuma ce min nahari ila maraqi badani, tun daga nan kan kirjina har ya zuwa wurin wannan fatai ta ciki na, shine maraqul badan, tun daga nan kan ƙirji har zuwa wannan fatai ta ƙarƙashin ciki na, wurin wannan fata mai taushi, tun daga nan aka keta aka buɗa. Su mastakhraja minhu qalbi, suka hiddo zuciyata daga cikin ciki na, aka hiddo zuciya. Kai ka san zuciya tana liƙe da jijiyoyi. To aka hiddo zuciyar manzon Allah. Kuma bayan an hiddo, fashaqahu, suka tsaga zuciya, fastakhraja minhu alaqatan sauda'a, suka hiddo wani gudajin jini mai duhu baki. Fadara ha suka jefar da wannan ainihin jini ƙasa. Sun magasala kalbi, sannan suka wanke zuciyai, wa baɗani, shi ma cikin nawa aka wanke shi bisaljin, da wannan ruwan mai haske kamar kankara. Hatta in taqayahu, sai suka wanke, suka wanke, suka wanke, suka wanke, sai fes a komi, sannan sai suka maida. Wa fi hadisin akhar, summa tanawala ahaduhuma shay'an, sannan ɗayan su ya miƙo wani abu, fa iza bi khatamin fi yadihi min nurin, sai ga wani zobe, wani ainihin hatimi na hannun shi, ga a hannun wannan mala'ikan na haske, ya harun nazir dunahu, duk mai kallo in ya kalle sai ya ɗauke mai hankali, sai ya ruɗa shi. Fa khatama bihi qalbi, sai ya buga wannan stamp ɗin ga zuciyata. Famtala a imanan wa hikmatan, zuciya ta cika da imani da hikima. Summa a'adahu makanahu, sannan suka maida wannan zuciya inda take. Wa amarra al-akharu yadahu ala mafraqi sadari, ɗayansu sai ya ƙara jan hannun shi daidai inda aka keta ƙirjina, ya shafa hannun shi, fallita ama, sai kuma wannan ketawai sai ta gani. Operation ne aka yi, amma nan take aka yi operation din, aka maida kuma aka shahi wurin, ya koma yadda yake. To a ainihin wannan ruwayan, kamar yadda aka faɗa, haka aka yi. Amma wata ruwaya nan wadda Buhari, na san Imamu zai faɗe ta nan gaba, saboda ai masanin hadisin ne. Da aka hiddo, aka yanka, aka fiddo, sai aka hiddo wannan baƙin jini, sai aka ce haza hazzu shaytanu minka, ruwayan Muslim ce. To wannan akwai iskali a wurin malamai cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jikin shi ɗahiri ne, babu wani abu da ya jibinci a ce wani abu na shaidan ya jibinci manzon Allah. To Allah ta'ala da ya cika yi halittar mutum gaba ɗaya, cikakken mutum mai halitta cikakka da ba a rage komai ba, to duk an halitta mai komi a cikin jikin shi. To wannan jinin baƙi da kwai shi kuma cikin zuciyar kowa. An gane ko? To kuma shi wannan baƙin jini nan shaiɗan ke lalata shi. Hassada na yake jehawa, kibru na yake jehata, ujubu na yake jehata, riya'u na yake jehata, komi nan ne dai gonar shaiɗan. Kuma kowane ɗan adam na da ita. Yanzu ina za a halicci mutum bai da wannan, to bai zama mai cikakken halitta ba. To shi kuma manzon Allah kasance shi yayi kowa cika halitta, al-insanul kamil. To sai kasance mu an mamu wannan abun cikin zuciya, an jijjiwa ma kowa. Ke sa wanda duk zai shiga aljanna sai an buɗe zuciya, wani za'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwana, an ce to tsaya, muna da wata ajiya ta shedan, tsaya, ba a shiga da kayan shedan nan, dan tsaya a operation, sai ka tsaya, sai a zaro, sai a yada, a ce to shiga. To shi manzo Allah da Allah ta'ala ya haɗa jikin shi, to sai ɗauko wannan irin wannan naman ko irin wannan jinin, Sai aka saka cikin zuciyar shi dan yayi muƙabala da kowa na da shi, shi ma na da shi. An gane wannan ko? Tarayyar mu da manzon Allah kawai shi an sa mai wannan abun ne dan ya zamo al-insanul kamil. Ba wai an sa mai wannan abun ba dan shedan ya samu wuri. Haka an hidda wannan abun an yadda dan a san cewa shi kwata-kwata tsarkakakke ne, ba irin mu ba ne ba. Haka abin da shedanu suka hiddo suka yada ba hazzu shedanu ba ne ba. Ka gane wannan ko? Shine Imam Subki yayi ƙoƙari, Allah saka mai da alkhairi. Ya ce abin da manuwa kenan gurin. Har ma malamai da yawa suka bi shi akan haka, har ma wani malami yayi waƙa akan daidai wannan gabar, yana cewa ma akhrajat amlaku min qalbihi al-adha walakinnahum zaduhu duhuran ala duhuri. Mala'iku ba kaza suka hiddo ba, ba su hiddo kazanta ba. Ba kazanta ta da manzo Allah. Me ya sanya suka a'a zaduhu duhuran ala duhurin? Sun buɗe zuciya sun same tsarkakakka kuma suka ƙara masa tsarki. Shine kawai. Amma sai na Rasulullahi wannan hazzu shedan da aka yadda, wai ko da an bashi to shi shedan bai zuwa wannan wurin. An dai sanya shi cikin zuciyar shi ne dan yi muƙabala da irin kowa yanda jikin mu yake, kowa na da shi. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa fi riwayatin inna Jibril qal qalbun waki'un ay shadidun fihi aynan tubsirani wa uznani sami'atani. Thumma qala ahaduhuma li sahibihi zinhu bi ashratin min ummatihi fawazanani bihim farajahatuhum. Thumma qala zinhu bi mi'atin min ummatihi fawazanani minhum bihim fawazantuhum. Thumma qala zinhu bi alifin min ummatihi fawazanani bihim fawazantuhum. Thumma qala da'ahu anka falau wazantahu bi ummatihi lawazanaha. To ina za mu kwana? Ga ana ta kallona. Eh, can ɗin da muka ɗauko? A? Saura minti 5? To bari mu kamo shi. Ina ɗauka ai lokacin yayi. Na'am. A ainihin sai Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ce kalbin wake. Kai, wannan zuciya waki'un ce, mai tsananin riko ce, ma'ana mai tsananin hadda ce. Duk abin da aka gaya ma zuciyar nan ba ta mance shi. Kisa Allah ce sanuqri'uka fala tansa. Haka Allah ya ga manzo Allah, mu za mu karantar da kai manzo Allah, kuma in mun gaya maka ba ka mancewa. Eh, la tahrik bihi lisanaka lita'jala bihi ko inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu kuma fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Kaga wannan ma hakika ne. Fa idza qara'nahu, in mun karanta ma to ka bi abin da muka karanta maka. To suwa suka karanta shi? Yasa da kwai maganganu da yawa a cikin Alƙur'ani irin waɗannan wanda sai mai hankali ke ganewa. Can Qur'ani ba ce summa amatahu ba fa aqbarahu, shi ya kashe. Wa in mutu ya mutu ke kashewa? To yanzu aka kai ka kabari, wa ke kai ka kabari? Mutane. To kuma nan Allah ce summa amatahu fa aqbara, shi ya kashe kuma shi ya sa kabari. To duk limaman da suka yi wanka da gawa da ɗauka da kaiwa duk babu su. To kuma me yasa Allah ce shi yayi? Saboda wani sirri tsakanin bawa da Allah. In zuciyar na da kyau za ta gane komi take yi Allah ke yi. In zuciyar na da kyau. To Jibrilu ya ce a kalbin wake ai shadidun, ai wannan zuciyar mai tsananin riƙon abubuwa ce. Fihi ainani tubsiran, idan zuciyar ma tana da idanuwa guda biyu. Falal ay falal ay falal qalbi ainun la yanamu lahu hudubu. Ba mai shi ne haka hidi ba. Zuciya tana da wani irin idanuwa wanda ba su bacci, amma zuciya amma idanuwa suna da gashin gira. Wa uznani sami'atan, kuma da kwai kunnuwa ga zuciya masu ji. Sun maƙala ahaduhuma, bayan an gama wannan aikin sai ɗaya ce to lisahibihi zinku bi asharatin min ummatihi, ɗauko mutum 10 da al'umma shi auna shi da su. Fa wazanani bihim, aka auna ni da mutum 10, farajahatu sai ga na rinjaye su. Sun maƙala zinhu bi mi'atin, ya ce ɗauko mutum 100 min ummatihi, fa wazanani bihim, ya auna ni da su, fa wazantuhum, na rinjaye su. Sun maƙala ce zinhu bi alifin min ummatihi, auna shi da mutum 1000 na al'ummarsa, fa wazanani bihim, ya auna ni da su, fa wazantuhum, na rinjaye su. Sun maƙala, dama yayi wannan ne ba dan a taddo Level ɗin ba. A'a, yayi wannan ne dan ya nuna mashi yanda matakin yake. Aka fara da 10, aka kai ga 100. To wanda ya fara da 10, in yana son ya gane ma'auni, ai ba 100 zai je ba. Sai ce to a dai kai ko 15, 15 za a tsaya. To amma sai aka ce daga 10 an yi intikali an ce 100. To kuma daga 100 in mutum na sai ya gane balancing, ai bai kai a ce a 1000, sai dai ce to ko dai 110 ko 120 ko. To amma aka ce a kai 1000, to daga 1000 wani aka tsaya nan ne Sidratul Muntaha. Kaga daga dubun nan to mu tsaya nan gurin. Shi wannan bawan da ka gani, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi falau wazantahu bi ummatihi, da zaka auna shi da al'ummar shi gaba ɗaya, lawazanaha, sai ya rinjaye ta. To ba sayyidina Rasulullahi ba, wanda shine uban kowa, sarki, shine jagoran kowa. Imanin Abubakar ya yi imanin duk mutanen duniya. Imanin sayyidina Abubakar shi ɗaya ya yi duk imanin mutanen duniya. A ɗora imanin Abubakar nan, a ɗora imanin mutanen duniya nan, na Abubakar ya yi na mutane. Sai na ga manzon Allah. Wa bil hadith al-akhar summa dammuni ila sudurihim. Bayan an gama wannan sai suka rungume ni, mala'ika ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qabbalu ra'asi, tun nan mala'iku suka nemi albarka, suka sumbanci kaina. Wa ma baina ainayya, sannan da abin da ke tsakanin idona suka sumbanta. Sun maƙalu, sannan suka ce ya habibu, ka ji matsayin naka, an wuce halilu, an wuce kalimu, an wuce ruhu, an wuce kowa, sai ya habibu. Ya habibu, masoyi. Shi masoyi shine ƙarshen al'amari. Ya yi halilu, shi habibu ne, ya wuce halilu. Duk irin mukamin halilu, to habibu ya wuce shi. To ya habibu, lam tura, wallahi ba a ƙara razana ka har abada, ba mai iya razana ka. Innaka law tadari ma yuradu bika min alkhairi laqarat aynak. Wallahi da ka san irin abin da Allah ke yin ka na alkhairi ya Muhammadu, da idan ka zai sanyi. Wa fi baqiyati hadha alhadith min qawlihim ma akramaka ala Allah. Na'am, to so muke mu samu wurin kwana. Mun ga kuma duk wuraren da suna da kamanceceniya da juna ko? Wa qala hadisi Abi Zarr, to sai mu zo nan gurin. Wa fi baqiyati hadha alhadith min qawlihim, zancen mala'ikun suke cewa ma akramaka ala Allah, mamakin girman ka wurin Allah ya Rasulullah, mamakin girman ka, ta'ajjub ne, ta'ajjub ne, mamakin girman ka wurin Allah. Ma'ana su kansu mala'iku, tunda Allah ya halicce su, sun san da kwai bayan Allah na musamman da ake aiken su, su je wurin su, su kai aike ko su kai ziyara ko wani abu, amma ba su taɓa ganin bawa mai girman manzon Allah. Sai suka ce mashi ma akramaka ala Allah, inna Allaha ma'aka wa mala'ikatahu. Allah na tare da kai, mala'ikun shi ma duka gaba ɗaya suna tare da kai. Ai ba can Allah ya ga mashi in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulihu wa Jibrilu ko wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Ka gani, in kun kware wa manzo Allah ba, to Allah na tare da shi, shine maulan shi. Jibrilu ma maulan shi ne. Idan haka abin da mala'ikun suka yi manzon Allah bushara kenan. Haka duk irin waɗannan abubuwan baka jin su akan wani annabi daga cikin annabawa wanda Allah ta'ala ya ma daraja an yi mashi irin wannan abin da aka gaya ma manzon Allah. Na'am.